Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To gafata malam, muna godiya sosai. Yanzu za mu zo mu je kan abin da mafi yawan masu kallon mu suka so su ji, shine cikakken yanda a bayani kan yanda shi Imam Musa Al-Kazim ya yi shahada. To duk da dai ya yi cikakken bayani, gaskiya babu lokaci, sai dai a ce a taƙaice kamar yadda bayanin da ya gabata kan zalunci, fuskantar al'umma ga azzalumai da zaluncin zamanin su, shi wannan aka yi yanda mutane za su gamsu insha Allah. Sai mu gode.
So, Malam Abdullahi, kamar yadda ka yi ishara, dama wannan bahasi ne da kafin je zuwa gaba da amsa ya kamata masu kallo su ɗaukan ma kansu bincike akan rayuwar a'imma ɗin. Yanzu abubuwan da muka faɗi su ɗauke su a matsayin da'awa, cewa wannan mun zo mun ce abu kaza ne, amma su da kansu su ɗaukan ma kansu aikin bincike akan rayuwar a'imma ɗin, musamman su samu littattafan da sun yi magana akan ya gudanarwar a'imma ta kasance, su karanta da tun daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa ga Imam Hassan al-Askari alaihi salam, sai su ga cewa da gaske wannan abin da muka faɗi tabbatacce ne ko kuma la, yana da gyaran fuska.
Gaskiya ne. Haka. Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Wannan abu na farko.
Haka ne. Mm.
Amma shahada ɗin shi Imam Musa Alkazim alaihi salam, babu laifi mu yi muƙaddima ita ma wadda ta asasi ce akan abin da ya shafi shahadar shi, cewa wala Allah masu kallo za su iya cewa a bisa bayanin da muka yi a baya, Imam ya tsara tafiyar shi tsarawar da yana da manyan mutane.
Eh. Mm. Haka. Mm.
Ya aka yi tare da yana da waɗannan manyan mutanen a gwamnati a wannan lokacin kuma har ya zama ya iya zama shahidi, wanda ƙa'ida tana hukunta cewa ya kamata kar ya zama shahidi, amma ya aka ya zama shahidi?
A gwamnatin wannan lokacin. Mm. Haka ne. Haka ne.
Akwai dalilai guda biyu da suka sa aka shahadantar da shi Imam Musa Alkazim alaihi salam.
Sallallahu
Dalili na farko, shi Haruna Rashid ya fahimci cewa Imam Musa Alkazim alaihi salam shine imamul qulub,
Mm. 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 Mm.
wato zukatan al'umma suna tare da Imam Musa Alkazim.
Eh. Ma'ana shi zukata yake jagoranta.
Shi a zahiri Haruna Rashid shine shugaba, amma zukatan al'umma suna a hannun Imam Musa Kazim alaihi salam.
Jikuna yake jagoranta. Amma zukatan al'umma. Mm. Haka ne.
Musamman ma labaran da 'yan leƙen asirin da suke kawo mishi, wane ya kai zaka gurin Imam Musa Alkazim, wane ya ba da khumusi, wane ya je ziyara, wa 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 ila akhiril qa'ima.
Mm.
Wasu abubuwa ne da shi mai shugaba ɗin ba su yi mishi daɗi ba, cewa ya za a yi a matsayin shi na shugaba amma ya zama an waye gari wani yake da zukatan al'umma da ba shi ba.
Mm. Eh. Gaskiya ne. Eh. Haka.
Wannan ya sa wannan abin, kamar yadda malaman tarihi shi'arsu da sunansu suka yi ishara,
Mm.
shi shugaban wannan zamanin bai yi mishi daɗi ba, har ta kai ga yana ce ma Imam Musa Alkazim alaihi salam a wata rana, a wani lokaci yakan ce ma Imam Musa Alkazim alaihi salam, kai ne mutane mutumin da ya tarar da Imam Musa Alkazim alaihi salam a gefen Ka'aba, tunda mun faɗi Imam Musa Alkazim a farkon al'amari yana rayuwa ne a Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka ne. Mm. Eh. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To a wani lokaci sun haɗu da shi a Ka'aba, sai yake ce mai, hal anta man baya a nasu khafiya waradau bihi imama, kai ne waɗanda mutane suka yi ma mubaya'a a ɓoye kuma suka ɗauke ka a matsayin shugaba.
Eh. Mm. To.
Wannan kaga yana so ya tuhumi Imam Musa Alkazim alaihi salam da cewa yanzu kana ƙoƙarin ka ƙwace menene gwamnati.
Eh. Mulkin su ko kuma gwamnati cikin gwamnati.
Faƙalar Imam, sai Imam ya ce, ana imamul qulubi
Mm.
wa anta imamul jusumi.
Shikenan an raba.
Imam ya ce ni shugaba ne amma na zukata, amma wa yake mulkin mutane?
Eh.
Kai kake mulkin su ba ni ba.
An raba abin kenan.
Zukatan al'umma da gaske suna hannuna,
Eh.
amma a zahiri Kai kake gudanar da al'amura. So wannan abin malamai da dama sun yi ishara da shi, kamar yadda na faɗi, malaman Shi'a da Sunna duka sun yi ishara ya zuwa ga wannan haƙiƙa ɗin. Wani abu da ya kamata masu kallon mu, wanda na yi magana zan yi ishara da shi, cewa Banul Abbas sun fa bambanta da Banu Umayya. Banu Umayya, kamar yadda a shirinmu na Imam Husaini da Salafiya za mu kawo zantuka daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda a ciki ya faɗi ba mutanen da baya so irin Banu Umayya. Manzan Allah ya faɗi mutum na farko da zai canza sunna shi ɗaya ne daga cikin mutanen Banu Umayya. Saboda haka manzan Allah ya faɗi abubuwa akan Banu Umayya waɗanda al'umman musulmi sun san su, wanda in muka kalli Banul Abbas za mu gaba waɗannan abubuwa ɗin.
Ba wannan nassi daga manzon.
Balma sukan yi ƙoƙari, tunda su ma 'ya'yan baffan manzan Allah ne, su amfana da wannan abin da malamai suke ce ma alwarakatun rabiha.
Abbas.
Da'iman sukan yi ƙoƙari su nuna mu ma fa ahlul baiti ne.
Masha Allah.
Shi yasa duk lokacin da Haruna Rashid ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa: "Assalamu alayka ya ibn al-am, na yi ma sallama ya kai dan baffana." Wannan siyasa ce. Saboda menene? Zaman shi dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ba shi wani dama da imtiyazi a cikin al'umman musulmi. Kuma Imam Musa Alkazim alaihi salam ya fahimci wannan siyasar. Shi yasa duk lokacin da ya ce "Assalamu alaika ya ibn al'am", sai Imam Musa Alkazim shi ma ya ɗaga murya shi ya ce: "Assalamu alaika ya abba." Ko lokacin da shi Haruna yake ce mai da gaske nasabar ɗa tafi nasabar ɗan baffa. Saboda menene? Siyasa ce wannan. Kuma yasa aka waye gari in ana cewa yanzu su wane ne ahlul baiti, zaka ji an ce ala Aqilu, ala Abbas, wa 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 ila akhiril qa'ima. Wannan haƙiƙa. Saboda haka usulubin ta'amuli da Banal Abbas, ka'ida tana hukunta akwai buƙatar ya bambanta da Banu Umayya.
Haka ne.
Akwai buƙatar aikin da Imam Husaini alaihi salam yayi irin wannan aikin yanda ya yi shi, wanda akwai buƙatar shi kuma Imam Musa Alkazim alaihi salam da su Imam Rida alaihi salam, waɗanda suka yi zamani da Banal Abbas, ya zama sun canza salo, saboda abu wanda ake fuskanta ba ɗaya ba ne. Wannan yana da warakatun rabiha, wancan kuma baya da komai, balma akwai hadisai na nuna cewa shi ba mutumin kirki ba ne.
Akwai nassi a kansa ƙwarai da gaske.
Wannan a dunkule.
Haka ne.
Mu zo ga maganarmu cewa Imam Musa Alkazim, daga cikin abin da ya sa Haruna Rashid ya ga akwai buƙatar ya kau da Imam Musa Alkazim alaihi salam ko ya shahadantar da shi, akwai cewa Imam Musa Alkazim alaihi salam shine shugaban zukata, wanda Haruna Rashid yana ganin samuwar shi haɗari ce a mulkin shi. Shi yana hasadar shi, in sa ta'bir, kamar yadda wasu malamai suka kira, ba zai iya jure ma wannan ba, a ce shi ne shugaba amma zukata suna hannun wani.
Gwamnati da gwamnati biyu kenan.
Wannan kuma akwai dalilai masu yawa da suka samar da Imam Musa Alkazim alaihi salam ya zama shugaban zukata. Ba wai kawai Imam Musa Alkazim alaihi salam shugaban zukata ba ne, yana da abin da suke kira da annufuzul ma'anawi, ko kuma yana da jazibiyya. Wato Imam Musa Alkazim yana da wani abu da duk wani mutumin da zai iya yiwuwa ya shirya komai lalacewar shi, matuƙar ya yadda ya magana da Imam Musa Alkazim alaihi salam, Imam Musa Alkazim zai iya tada shi daga shaidani zuwa waliyi. Kamar yadda Imam Musa Alkazim alaihi salam a aikace yakan iya tada mutumin da shaidani zuwa walittaka, matuƙar shaidanin zai iya yiwuwa ya tashi daga shaidancin shi zuwa walittaka. Bari mu buga misali guda biyu. Malaman sufaye da masu masana irfani da ɗariƙa sun san akwai mutumin da ake kira da Bishirul Hafi. Bishirul Hafi shahararren mutum ne, mutum ne da sananne a cikin Bagdad. Sannan akwai lokacin da Imam Musa Alkazim alaihi salam yana yawo a cikin Bagdad, sai ya ji kiɗe-kiɗe da cashewa da holewa suna tashi a gidan shi Bishirul Hafi. Ya je haka zai wuce, wani hadimi ya fito daga cikin gidan ya zubar da shara. Sai Imam Musa Alkazim alaihi salam yake ce mai, "Mai wannan gidan bawa ne ko ɗa ne?"
Sai khadimin ya rinka mamaki.
Mm.
Irin babban mutum Bishir da aka zo kana tambayar bawa ne ko ɗa ne? Sai yake ce ma Imam ɗa ne.
Haka.
Sai Imam Musa Alkazim alaihi salam yake ce mishi, kayi gaskiya,
Mm. Mm.
da bawa ne da ya bauta ma Ubangiji shi, amma wannan holewar da yake yi da wannan cashewar da ake yi yana nuna shi ɗa ne, yana da yanci, bai da ubangijin da yake bauta ma.
Mm. Eh.
Da ya zama hadimin ya daɗe, da ya shiga hadimin, sai Bishir yake tambayar shi cewa ya aka yi ka daɗe daga kawai ka je ka zubar da share ka ɗauki lokaci?
Subhanallah.
Ya ce wallahi wani mutumi ne ya tsayar da ni yana min wata tambaya.
Haka. Mm.
Ya ce me ya tambaye ka?
Eh.
Ya ce ya tambaye ni wai kai ɗa ne ko bawa?
To.
Ya ce ka bashi an san menene? Na ce mishi kai ɗa ne. Ya ce maka menene?
Aha.
Ya ce da kai bawa ne da ka bauta ma Ubangijinka.
Subhanallah.
Sai ya ce mai siffanta min wannan mutumin. Ya ce mai siffar shi kaza da kaza da kaza. Ya ce an wannan dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka sai ya fito cikin gidan da gaggawa, ya bi hanyar da shi khadimin ya gaya mai Imam Musa Alkazim alaihi salam ya bi.
Eh.
Ya je ya duka ya ce ya dan manzon Allah, da gaske yanzu na zo ina so in zama bawan Allah.
Mm.
Wannan kuma shi ne abu daga wannan magana ɗin, da kai bawa ne da ka bauta ma Ubangijinka.
Eh.
Daga wannan mutumin ya tashi daga wannan holewa da cashewa zuwa waliyantaka,
Haka. Mm. Yadda ya koma bawa ɗin.
ya koma bawan Allah ɗin na gaske.
Mm.
Wannan misali na farko.
Haka ne.
Akwai lokacin da Haruna Rashid
Mm.
yana neman wani dalili da zai cire wannan soyayya a zukatan al'umma ta Imam Musa Alkazim alaihi salam.
Mm.
Sai ya ga yawa ya tasar da shi da Imamul Qulub din, kamar yadda shi Imam alaihi salam ya kira kan shi.
Ya gusar da shugabancin zukata. Eh. Shugaban. Haka ne.
Sai aka ga bari a kawo gidan yarin da yake zaune, sai aka ga bari a samu wata kyakkyawar yarinya a matsayin hadima, wadda duk lokacin da Imam yake buƙatar wani abu, ruwa ko abinci, ita wannan yarinyar za ta kawo mai.
Subhanallah. Eh.
Saboda suna so su gwada Imam.
Subhanallah.
La aƙalla Imam mutum ne, haka suke ta'amuli, mutum ne kamar kowa.
Eh. Mm.
Saboda haka wannan yarinya za ta iya mishi tasiri. La aƙalla ko ba ta yi mishi tasiri ba, wala Allah wani abu zai iya aukuwa da za mu laɓe da wannan abin mu tasar da shi daga menene?
Subhanallah. Eh.
Imamul Qulub.
Mm. Haka ne.
Kwanaki ba da an kawo yarinyar ta ɗan yi kwanaki haka, masu kulawa da halin da gurin yake, sai aka je aka ce ma khalifa wannan yarinyar da aka kai fa ta koma irin Imam Musa Alkazim alaihi salam.
Mm. Mm.
Yanda sallah da ibada yake yi da kuka, ita ma yanzu ta koma sallah da ibada da kuka take.
Mm.
Sai aka zo da ita. Ya aka yi?
Haka ne.
Ta ce ta abin da ta kalla wannan dan manzan Allah ne.
Allah sarki.
Tunda ta zo ibada yake yi da kuka da roƙon Allah da ƙasƙantar da kai. Ina ga ita?
Allah sarki.
Rayuwarta ga baki ɗaya ta ƙare ta ne a gurin holewa da shacewa. La aƙalla ya kamata ta yi makanta wa'azi. Kawai sai ta gabari ta rinka takalidi da shi da abin da yayi, in yayi kuka ta yi kuka, yayi sallah ta yi sallah. Shikenan Maulana ta bi wannan aikin.
Allah sarki.
Kuma daga wannan lokacin ta kama hanya, ba ta ƙara komawa wannan turken nata mai cabo ba.
Eh. Shikenan.
Wannan yana nuna Imam Musa Alkazim alaihi salam yana da jazibiya, kama daga maganar shi har zuwa ga aiki, ta jawo mutane a gurin shi.
Mm. Musamman. Eh. Haka ne.
Amma a dunkule a takaici, waɗanne dalilai ne suka sa Imam Musa Alkazim alaihi salam ya zama Imamul Qulub?
Eh. So. Mm.
Malamai sun yi ishara da nuni da cewa akwai dalili guda biyu.
Eh. To.
Dalili na farko,
Mm.
tsoron Allah da imani da Allah da kaskantar da kai ga Allah maɗaukakin sarki.
Mm. Zuwa ga Allah. Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala shine mamallakin zukata.
Mm.
Da ya zama Imam ya kaskantar da kai a gurin shi, sai ya ce na baka zukata.
Eh. Sai ba shi zukata. Shikenan.
Wannan dalili na farko.
Mm.
Dalili na biyu, Imam duk wani abu da ya shafi mutane ya shafe shi.
Mm. Haka ne.
Duk wani abu da ya shafi mutane ya shafe shi. Idan akwai buƙatar mai taimako, ko dai shi ya taimaka mishi, ko ya yi mishi hanyar da za a taimaka mishi, ko shi ya warware mishi matsalar shi, ko ya yi mishi hanya a warware mishi matsalar shi.
Mm. Mm. Mm.
Idan wani rayuwa ce, a cikinsu yake rayuwa, ba tare da nuna wani bambanci na launin fata ba, ko kuma ni dan manzon Allah ne, ku ba 'ya'yan kowa ba ne, sallallahu alaihi wa alihi.
Haka ne. Mm. Haka ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
La la la.
Wasallam.
Yakan ji shi mutane, yakan rayu da mutane, yakan abin da ya dami mutane ya dame su. Idan mutane suna farin ciki, yana farin ciki. Idan mutane suna cikin damuwa, yana cikin damuwa. Duk abin da ya shafi mutane ya same shi.
Haka.
Wannan ya taimaka gurin Imam Musa Alkazim alaihi salam ya zama imamul qulub.
Ya shugabanci
Kuma wannan ya taimaka gurin fada da zaluncin shi ta wannan hanyar da muka yi bayani, saboda yana da mutanen. Wannan dalili na farko. Da ƙara'in suna nuna, dalilai suna nuna cewa yana daga cikin abin da yasa aka shahadantar da Imam Musa Alkazim alaihi salam.
Subhanallah.
Wani abu ne da shi mai gudanarwar yana hasadar wannan mukamin na imamul qulub.
Haka ne.
Dalili na biyu shine yanda Imam Musa Alkazim alaihi salam, ko kuma matsayin shi da shi Haruna ya sani akan abin da ya shafi zaluncin da yake.
Na'am. Haka ne.
Imam Musa Alkazim alaihi salam bai bar wani abu a bayan shi wanda Haruna zai kama shi da shi ba. Amma ya san cewa kuma Imam Musa Alkazim bai yarda da zaluncin shi ba.
Amma ba wata hanya da zai iya
Kuma yana hana mutane su taimaka mishi. Amma yanzu bai da wani dalili a hannu wanda zai ɗauko ya ce ma mutane gashi fa.
Haka ne.
Saboda haka akwai buƙatar in hukunta wannan. Shi yasa lokacin da ya kama Imam Musa Alkazim alaihi salam, yasa aka kama shi, mun yi ishara lokacin da ya je Madinan manzan aikin hajji, sai da ya gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka yi haƙuri, zan kama ɗanka. Maslaha ta mulki da yanayi yake hukunta cewa lalle a bar shi ya zama yana yanci da walwala, fitina ne a bayan ƙasa. Akwai buƙatar mu kama shi. Wanda shi ma Imam Musa Gaban manzon Allah.
Kabarin manzon rahama kenan.
Imam Musa a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
kabarin manzon
Shi yasa shi ma Imam Musa da aka kama shi, tunda shi a gaban mutane ya faɗi, saboda ya zama ya samu wani cewa mutane za su ce Allah sarki, ya gaya ma manzon Allah yanayi ne na tsaro da abin da yake buƙatar a kawar da a tsare Imam Musa. Shi yasa Imam Musa Alkazim da aka kama shi, tunda shi ma an kama shi a cikin masallacin manzon Allah ɗin.
Allah sarki.
Da aka je gida ba a tarar da shi ba, sai aka ce yana masallaci yana sallah. Suka sallame mishi sallah, shi bai kammala ba, aka ja shi. Ana jan shi sai ya juyo ya ce ya kakana, kalli abin da suke maji kanka. Wato yanda wancan Haruna ya faɗi maslaha ta hukunta, akwai buƙatar Imam Musa Alkazim ya gaya ma masu aiki nan ba fa wata maslaha. Yanzu jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuke irin wannan ta'amuli da shi ba tare da wani dalili ko hujja ba. A dunkule, daga cikin dalilan da yasa aka shahadantar da shi akwai wannan mawkifin nashi, cewa Imam Musa Alkazim alaihi salam yana da matsayi akan abin da ya shafi zaluncin Haruna Rashid.
Subhanallah. Haka.
Kuma ya sani. Za mu iya buga misali a cikin sahabban ko kuma ɗaliban Imam Musa Alkazim alaihi salam. Muna da wani istilahi, ba laifi in faɗi. A shiya in muka ce sahaba, muna nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muka ce ashabu, muna nufin ɗaliban a'imma alaihi wasallam.
Wanda suka rayu da
Ya waɗanda suka rayu da a'imma. Saboda haka kar wani ya ji an ce ashabu ya ɗauka sahabbai ake. Lalala, mukan ce sahaba, sahabban manzon Allah, ashab ai ɗaliban a'imma alaihi wasallam. To ɗaya ne daga cikin ashab ɗin shi Imam Musa Alkazim alaihi salam.
Haka.
Ana kiran shi da Safwanun Jammal. Za mu iya cewa mutum ne da yana da kuɗi, kuma yana da kayan tafiya, yana da raƙumma wanda a wannan lokacin da su ake tafiye-tafiye. Wato in sa hatta abiri yana da kamfani na jigilan mutane.
Haka ne.
Ta yadda kuma masu gudanarwar suna da buƙatar su karɓi hayar abubuwan hawan shi a wasu abubuwa. Sai ya zama Saboda tafiye-tafiyensu.
tafiye-tafiyensu.
Saboda haka sai ya zama an tura wani, an ba shi kwangila, in sa hatta abir da yaren wannan zamanin, za ka ba mu raƙumman ka mu yi tafiya zuwa aikin hajji akan asasin kaza da kaza. Safwan a lokacin da aka kawo kwangila sai ya karɓa. Bayan ya karɓi kwangila ɗin, ya kai gaisuwa gurin Imam Musa Alkazim alaihi salam, ko kuma sun haɗu da Imam Musa Alkazim alaihi salam.
Bayan ya riga ya bayar.
Eh, bayan an riga an yi yarjejeniya akan kwangila ɗin, bai kai ga ba da raƙuma ɗin ba.
Ya miƙa
Sai Imam yake ce mishi, duk ayyukanka Safwan suna da kyau banda aiki ɗaya.
Subhanallah.
Sai yake cewa ibn Rasulullah, wani aiki ne nake wanda bai dace ba? Ya ce shine ka ɗauki kayan jilagilar ka ka ba shugaba azzalumi. Ya ce abin da ya sa na bashi saboda na ga tafiya aikin hajji ne, kuma tafiya aikin hajji ibada ce,
Eh. Haka ne.
shi yasa na basuwa. Da wani aiki ne, da wani aiki ne da ba aikin hajji ba, da ban bashi ba.
Eh, sai dai wai muryar ku ta ɗan yi ƙasa. Eh. Amma kasantuwar aikin hajji zai je?
Amma kasantuwar aikin hajji ne wanda kuma ibada ne, la aƙalla ni ma na yi musharaka a cikin samun ladar zuwa aikin hajji.
Duk da cewa shi azzalumi ne.
Sai Imam Musa Alkazim alaihi salam yake cewa ya biya ka kuɗin da aka yi yarjejeniya akan kwangilar?
Eh.
Ya ce la, ba duka aka bani kuɗi ba. Ya ce yanzu kana so ya mutu bai biya ka ba? Ya ce a'a. Ya ce me yasa? Ya ce saboda sauran kuɗina da suke hannun shi su dawo. Ya ce wannan yana nufin kana so azzalumi ya ci gaba da wanzuwa.
Ya ci gaba da rayuwa.
Wannan shine mushkila. Ba wai ka ɗauki raƙumma ka bashi ajiyan aikin hajji mushkila ba ne. So ya ci gaba da wanzuwa, alhali ka san azzalumi ne, shine mushkila.
Eh. Haka.
Safwan sai ya je ya sai da raƙumma ɗin. Ya je ya samu wanda aka turo a kwangila ɗin, ya ce mai yanzu na fahimci gaskiya wannan sana'ar ba ta dace da ni ba.
Eh. To.
Saboda haka wannan yarjejeniya da raƙumma na zan sayar da su, wannan kwangilar da aka bani kuma na buɗe ta bana babu buƙatar ta yanzu. Saboda wannan sana'ar gaskiya a iri na dai bata dace da shi ba gaskiya.
Ma'ana ya warware yarjejeniyar da aka yi.
Ya warware yarjejeniyar, sannan kuma ya zo ya sayar da raƙumman.
Gaba ɗaya ma da a huta.
Sai labari ya kai ma Haruna Rashid, sai ya ce a kira mishi Safwan.
Eh.
Sai ya ce me yasa ka sai da raƙumanka?
Haka.
Ya ce wallahi yallaɓai, na ga cewa wannan sana'ar na yi tsaya na yi lissafi, wannan sana'ar ba ta dace da ni ba.
Eh.
Kuma bina'an akan bayanin da Imam ya yi, da gaske ba ta dace da shi ba.
Haka ne.
Saboda shi dole zai so Haruna ya je ya dawo ya bashi kuɗin shi.
Gaskiya ne.
Wannan ɗabi'an ne.
Haka.
Saboda haka yake ce mai wallahi ba ta dace da ni ba, akwai buƙatar in samu sana'ar da ta dace da ni.
Haka ne.
Sai Haruna yake cewa lala, ba shine dalili ba.
To.
Ka ce min mu Imam Musa Alkazim ya ce ma bai halatta a shari'a ba. Wannan kaga yana nuna cewa menene Haruna Rashid ya san cewa Imam ya sa shi.
Eh. Gaskiya.
Wanda wallahi uwa akwai ban mamaki, a lokaci ɗaya Ali ibn Yaqtin yana waziri, a lokaci ɗaya kuma wannan an hana shi ya basuwa. Me yasa? Saboda shi waziri ba zai taimaka ma zaluncin wancan ba.
Haka ne.
Bal ma zai a yi wazirin zai dawo da wasu haƙoƙi ne, zai taimaka ma al'umman musulmi ne a gurin warware musu matsala. Amma shi wannan ba wani matsalar da zai warware, ba wani matsalar da Safwan zai warware.
Gaskiya ne. Gaskiya. Haka ne.
So a dunkule, Ibn Shahid, waɗannan dalilan guda biyu su ne dalilan da suka sa akwai buƙatar cewa masu gudanarwa su shahadantar da Imam Musa Alkazim alaihi salam.
Eh. Eh.
Kuma da za su shahadantar da shi, sun yi ta neman dalili wanda za su iya nuna ma al'umma cewa lalle ku sani fa wannan ga dalilin da ya samu ka kama shi.
Eh.
Ba su samu ba.
Subhanallah.
Wannan shine abin da muke cewa Imam ya yi faɗa da su, ya nuna bai yarda da zalunci ba, amma bai bar musu wani abu a baya ba.
Eh. Eh. In sahha ta'abir, wannan shine taƙiyya ɗin kenan.
Wannan shine takayya. Bai bar musu wani abu da baya da za su kama shi da shi ba. Saboda haka kuma sai da ya zama Imamul Qulub ne, yana da wannan jazibiya, da aka fara aje shi an yi ta canza mai gidan yari ne, daga wannan gidan yari zuwa wancan, daga wannan.
Eh. Haka.
Me yasa aka yi wannan?
Eh. Eh.
Duk gidan yarin da aka kai shi, sai masu gidan yarin su koma masoyan shi, masu kulawa da gidan yarin da manyan da suke kulawa sai su koma masoya Imam, sai ya mallaki zuciyarsu.
Eh. Ikon Allah, sai mallake zukatansu.
Saboda haka lokacin da sarki ya fahimci an mallaki, akwai ɗaya daga cikin da yake suna da dangantaka da ɗaya daga kamar wanda yake kula da abin gambasara, suna da dangantaka da khalifa.
Eh. Kurkukun Basra.
Eh, mun sa hatta abir mu ce gwamnan wannan gurin, suna da alaka da shi.
Eh. Haka ne.
Saboda haka shi da Haruna ya ce mai ya san yanda zai da shi, ya ce shi wallahi sakin ma Imam Musa Alkazim zai.
Me yasa?
To.
Ya ce saboda ni an ce min ɗan ta'adda ne, wani mutumi ne da yana so ya tada zaune tsaye, zai ƙwace halifanci. Ni da na yi mu'amala da shi sai na ga bawan Allah, ban taɓa ganin bawan Allah a doron ƙasa irin shi ba.
Kwata-kwata ba haka ba.
Ya ce saboda haka ni sakin shi zan yi.
Shi bai ga gwamnati cikin gwamnatin ba kenan.
Saboda haka akwai buƙatar menene? Akwai buƙatar menene? Ya ɗauke shi daga nan gurin. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa aka yi ta canza mai Imam Musa Alkazim alaihi salam gidan yari.
Ba gidajen yari.
Wanda a ƙarshe sai shi Haruna ɗin ya fito da wata siyasa cewa yanzu Imam Musa Alkazim alaihi salam ya ce ya tuba.
To.
Idan ya ce ya tuba sai mu sake shi.
Ba bisa laifi ba.
Aka zo aka gaya mai Imam, khalifa ya ce zai saki ka amma da sharaɗi ka tuba.
To.
Kuma ba wai ya san baka da laifi, amma ya yi rantsuwa ne cewa lalle matuƙar baka ce ka tuba ba, ba zai sake ka ba.
Ai shi haka.
Saboda haka yanzu yana da buƙatar kai ya zama ya yi kafara, ka ce ka tuba sai a sake ka. Imam ya ce kalla,
Ba zai biyayya ga wannan zalunci.
ban tuba ba. Me yasa Imam ya tuba yana nufin menene? Duk ayyukan da Imam ya ruguje,
Gaskiya ne. Ya koma ƙarƙashin azzalumi kenan.
ya zama mai laifi. Baka da laifi ya ka tuba?
Ya tabbatar da laifinsa.
Mai laifi yake tuba. Ka ce Imam ya tuba, Imam ya ce la, akwai haƙuri, kwanaki suka rage mai in bar gidan duniya ɗin nan.
Allah sarki.
Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana yaushe za mu tafi. Saboda haka daga kakannina wa kakannina na san lokacin da zan bar gidan duniya. Ku gaya mishi kwana kaza suka rage mai in tafi. A wannan lokacin dai a ƙarshe a dunkule, Ibn Shahid, ban san ko in lokacin minti nawa ya rage min ba.
Eh. Lallai kam. Za a shiga lokacin saura minti 3 suke cewa.
To a dunkule, Ibn Shahid, wannan ne a ƙarshe dai aka sama Imam Musa Alkazim alaihi salam guba, aka bashi ya sha. Bayan ya sha guba ɗin, salamullahi alaihi, akwai buƙatar a gamsar da mutane cewa fa su sani ba fa gwamnati ta kashe shi ba, saboda Imamul Qulub ne.
Assalamu alaikum. Eh. Eh.
Saboda haka sai aka fito da Imam ɗin, aka ce gashi nan kun gan shi lafiya kalau, Shi'a suna watsa farfaganda cewa Imam bai da lafiya wa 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 saboda a yi ma gwamnati bore ila akiril ka'ima, gashi nan yanzu kuna ganin shi lafiya kalau.
Eh.
Sai Imam yake cewa la, abin da shugaba khalifa ya faɗi ba daidai ba ne.
Eh.
Sun bani guba kwana 3 da suka wuce.
Subhanallah.
Saboda haka farfagandar da wai Shi'a suke yaɗawa ba farfagandar da Shi'a suke yaɗawa ba farfaganda ba ce, da gaske ne sun bani guba na sha.
Sai muryar ku tana ɗanyen ƙasa.
Da suka ga cewa a iya mutanen da suke khalifa ya faɗi, Imam ya ce la ba haka ba ne, sai aka ga akwai buƙatar bayan shahadar Imam a bar gawar shi a kan gada tsawon kwana 3.
Eh.
Da gangan suka yi wannan. Me yasa? Saboda mutane su tabbatar fa ba su suka kashe Imam Musa Alkazim alaihi salam ba. Cewa mutane su zo su gani gashi nan da mu muka kashe shi za a ga wani alamar tabo ko baya da hannu ko baya da kafa ko an rataye shi wa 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 ila akiril ka'ima, ko guba ta bata jikin shi, wanda suka bar shi sai da ya kwana 3.
Ko kuma gubar ta ɓata jikinsa.
Da wani dalili? Da wannan siyasa din ta cewa suna so ba sa so al'umma su gano cewa su suka shahadantar da Imam Musa Alkazim alaihi salam. Wannan a dunkule a taƙaice abubuwan da zai iya sawwaka mu faɗi, duk da mun san akwai tambayoyi da yawa ba za mu iya warware su ba, amma wannan masu kallo su je su yi bincike.
Haka ne.
Dama a nan ba za mu warware kowace irin tambaya ba ce, la za mu yi iya ƙoƙari mu faɗi abin da ya sawwaka a matsayin kanun labarai.
Eh. Gaskiya ne.
Bincike ya rage ma al'umma, idan suka yi bincike su tabbatar da abin da muka faɗi ko su kore.
Haka ne.
Wa sallallahu ala yawa wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Kuma su kai ga abin da suke so. To malam, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, muna fata za a ƙarasa abin da malam bai ƙarasa ba, a ga ya shahada ta kasance har zuwa yanda aka yi masa a likafani aka binne shi, ya zama na makwancinsa yana nan a Bagadaza cikin ƙasar Iraki. Assalamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'ath hayyan insha Allah. Za mu je hutu, kasance tare da mu insha Allah.